Bismillahirrahmanirrahim. Jinin jikina. Babi na 12. Wayar na hannunta tana game ya soma ringing. Ganin handsome ɗinta ke kira ya sa ta ɗagawa da sauri ta ce, "Assalamu alaikum mijina abin alfahari na." Wa alaikis salam, da fatan kin wuni lafiya. Lafiya mijina, ya aiki? Aiki alhamdulillah, ya karatu, da fatan kina kula da kanki. Sosai ma mijina, sai dai zuciyata cike take da kewarka. Ina missing ɗinka sosai, please ka dawo gida mijina, ta faɗa a shagwaɓe. Wani yar ya ji duk tsigar jikinsa ya tashi. Wani iri ya ji. Ɗan maganar da ta yi a shagwaɓen duk ya ji jikinsa ya yi sanyi. Wani irin feelings ya soma ji na fusgarsa. Baby boy, zan dawo kwanan nan, kar ki ji damuwa, ya faɗa a ɗan daburce. Ya ƙara da faɗin, zan kira ki anjima kin ji? To mijina, ka kula da kanka, ta masa blowing kiss ta waya haɗe da hanging ɗin wayar. Tana murmushin jin daɗi. Shi kam duk ta rikita shi, gashi ta kashe wayar. Shi ma murmushin ya ji wani daɗi na shigarsa fiye da inda Fati ya yi fira. Cike da jin daɗi ya isa gida, amma yana ƙarasawa text na Fati ya shigo masa waya. Yana dubawa ya ga text ɗin kamar haka. Honey, bayan tafiyar ka yanzu Daddy na yake faɗa min tare suka dawo da daddyn ka, please ka daure ka sanar da shi magana ta da kai. Yana gama karantawa ya yi murmushi ya fita cikin motar ya kullo. Ya nufi cikin gida. Suna zaune dukkansu a falon ƙasa suna ganin wani series film a Zee World. Da ka gansu za ka san suna jin daɗin kallon. Ana cikin haka suka jiyo sallamar Faris. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, dukkansu suka amsa haɗe da ba su izinin shigowa. Shigowa ya fuskarsa ɗauke da murmushi ya ƙarasa har inda suke zaune. Zama ya kwashi gaisuwa nan su Farida ma suka gaida shi ya amsa fuskarsa a sake. Dad, ashe ka dawo? Faris ne ya yi tambayar. Isan ɗazu na dawo, momin ku take sanar da ni ka zo bayan tafiya na. Eh, na zo yin wani aikin ne, dama kai nake jiran zuwan ka ma tuntuni. Ni kuma Faris? Dad ya yi tambayar. I Dad, Allah dai ya sa lafiya kake nema na. Wata magana nake so mu yi ne shi ya sa. To ina jin ka Faris, faɗi to. Juyawa ya kalli Farida da Humaira da ke kallo abinsu. Ya ce, Farida, ku tashi ku ba mu waje za mu yi magana da Dad. Baki suka turo gaba suna gunaguni suka miƙe. Harara Humaira ta wurga mai, ita kuma Farida baki ta murguɗa masa duk da ya gansu amma ya share kamar bai gansu ba. Suna barin wajen ya juyo ya ce, dama na ce Dad, sai kuma ya yi shiru. Ido Dad da Mom suka zuba masa suna sauraron sa. Shiru kusan na minti 3 suka yi duka. Shi Faris yana tunanin ta inda zai soma faɗa wa Dad ya je nema masa auren Fati. Su kuma Dad da Mom daban abin da suke saƙawa a ransu. Dad ya gusar da shirun da cewa, Faris, lafiya kai shiru, ko dai wani abun ne ya faru tsakaninka da Muskan? Ka yi magana ka samu a duhu. Jin maganar Dad ne ya dawo da shi duniyar tunanin da yake. Dama ba komai ba ne kuma Muskan ba ta yi wani abun ba kawai Mom, Dad kun san ina namiji Allah ya halitta min auren mace ɗaya, biyu, uku, huɗu. Shi dakata, Mom ta faɗa cikin kakkausar murya, kar ka kuskura, ina ruwanmu da wani ɗaya, biyu, uku, huɗu da kake ƙirgawa. Tsaya ma tukun, ban fahimci mai kake nufi ba. Dad ne ya tari numfashinta ta hanyar dakatar da maganarta ya ce, Haba Zainab, kya bar sa ya ƙarasa maganarsa tukun, kika san mai zai ce, haba Zainab, ki rinƙa baiwa kanki hutu mana. Ta ce, to shi kenan ina jin sa. Ya ƙarasa faɗa a kufule. Yauwa son, ina jin ka, ka ci gaba. Faris ya ce, to Dad, dama ba wani abun ba ne, na san muna zaman lafiya da Muskan, tana biya min buƙatuna da sauke dukkan haƙƙina da ya rataya a kanta. Tana faranta min kuma gaskiya ina alfahari da ita matsayin matar da na aura. Ban so a ce zan iya rayuwa da wata bayan ita, amma ƙaddara ta riga fata. Dad, aure nake so na yi kuma Fatima ce 'yar wajen abokinka, ita nake so ka nema min aurenta. Ba wai zan yi aure don ba na son Muskan ba ko kuma cin fuskarta, a'a kawai dai cika sunna zan yi. Yana kawowa nan ya shiru yana mai sunkuyar da kai ƙasa. Ai kamar jira Mom take ya gama ta amshe sa ta ce, lallai wuyanka ya kai yanka. Na san za a rina, wai an ci zanen mahaukaciya, sabon salo gemu a kafaɗa. To buɗe kunnuwarka da kyau ka ji, wallahi muddin ina raye ba kai ba auren wannan 'yar iskar yarinyar mara kunya kawai. Tun wuri ka janye wannan ƙazamin batun naka don ba zai taɓa yiwuwa ba, ka dai ji ni da kyau. Tana kaiwa nan ta tashi fu ta bar wajen tana bin sa da wani mugun kallo da ya sa cikinsa ɗurar ruwa saboda abin da ya gani cikin idon mahaifiyar tasa. Miƙewa Dad ya shi ma ya dafa shi ya ce, son, ka yi tunani, idan ma baka hayyacinka ka dawo tun wuri, saboda ni ma ban goyi bayan auren nan ba. Ga ji dai mai na ce maka, kuma idan don wannan kake jira to gobe ka kama hanya ka bar Najeriya ka koma London, maganar nan ya mutu, ka fahimta? No, ya faɗa da ƙarfi. Dad, na zata za ka goyi bayana but kai ma ka iya.
Please Dad, ku bar ni na auri Fati, ina son ta sosai. Ka mutu, in ji Mom da ke saukowa. Na ce ka ma fita ka bani waje. Ba na son ƙara ganin ka, ka ji ko? Ka fita kuma ba za ka aure ta ba. Hanyar fita ta nuna masa, jiki a sanyaye ya tashi ya kama hanyar fita. Har ya kai bakin ƙofa Dad ya ce, gobe ka bar Najeriya an ce, ka dai ji ni da kyau. Ko kula su bai yi ba ya fita zuciyarsa na masa zafi. Zuciyar maza ya ɓaci. Motarsa ya shiga ya yi hon, mai gateman ya buɗe mishi. Daga nan ya ja motar a 360. Mom rai ɓace ta wuce ɗakinta, haka ma Dad bayan ya bi shi ma nasa ran a ɓace. Ɗaki Mom ta wuce rai a ɓace, shi ma Dad biyo ta yayi. A bakin gado ya ganta zaune ta yi tagumi ta tafi duniyar tunani. Zuwa ya zauna kusa da ita ya yi mata side hug sannan ya kira sunanta, Zainab. Na'am, ta amsa sa amma bata ɗago ta kalle sa ba. Look at me. Ina son mu yi magana. Alhaji, ina jin ka. Ta ɗan ɗago a hankali. Ki daina ɗaga hankalinki kan abin da yaron nan ya faɗa, bai isa ba ya yi kaɗan ya ce zai yi wannan auren. Na san matsalar ki Muskan ce. To ki kwantar da hankalinki, ba abin da zai faru da ita. Ko kin manta na ce ita ma ɗiyata ce, zan zame mata uwa kuma uba. Wannan fa alƙawari ne da na ɗauka kuma sai na cika. Zainab, idan har dai ina numfashi a doron ƙasa Muskan ba za ta taɓa yin kuka ba insha Allah. Ba zan bari Faris ya sa ta baƙin ciki ba. Wannan auren ban goyi bayansa ba matata, idan har hakan shine kwanciyar hankalinki da farin cikinki, kin ji ko? Fuskar ta sake kuma ɗauke da murmushin jin daɗin zancen mijin nata ta ce, na gode mijina. A kullum ina alfahari da kai kasancewarka matsayin mijina uban 'ya'yana. Ba komai matata, ina son ganin ki cikin farin ciki, kwanciyar hankalinki shine nawa. Peck ta yi masa a kumatu ta ce, amma wani hanzari ba gudu ba, ni fa wannan al'amarin ya ban mamaki. Wane al'amari kenan, in ji Dad da ya faɗa. Gani nake kamar Faris baya hayyacinsa, anya ko ba wani abin a ƙasa? Kai ya jinjina, maganar ki gaskiya ne, ni ma haka nake gani saboda ban taɓa tunanin Faris zai iya furta waɗannan maganganun ba, musamman yacce na san yake son Muskan, da alama akwai abu a ƙasa. Taya ni gani mijina, na san fa halin yaron nan, kuma fa da can yarinyar na son sa, amma shi kullum cikin tsanarta yake. Kai gaskiya da sake, ka san mai hankali shi yake ganin ɗingishin kwaɗo. Gaskiya kam kar mu yi sake, yanzu ya kike ganin za a yi saboda na ce masa ya tafi London a gobe, kina tunanin zai tafi kuwa? Ina, ai ban tunanin haka. Wannan yarinyar Fatima idonta a buɗe suke, na san duk yacce za a yi idan shi Faris ya je ya faɗa mata ba mu yarda da zancen ba, to daga nan za ta ce za ta yi wani abu a kanmu. Ka ga tun da dama gwanda mu miƙe tsaye, nafiloli za mu sake kan wanda muke a da, sannan za mu samu malamai su yi ta saukar Ƙur'ani da yanka ana sadaka, ko ya ka ce? Eh, ya yi matata, haka kawai za mu yi kuma mu ja shi Faris jikinmu mu nuna mun yarda da auren. Kin ga haka zai yarda da mu, aikinmu zai tafi mai kyau. Haka za a yi abinmu kuma biyu Muskan zamanta can ita ɗaya ka ga ba daɗi. Na ce ko za ta dawo ita ma sai a mata nata neman tsaron, a mata saukar Alƙur'anin ita ma. To sai gobe zan wa su Anwar magana su sa ta a jirgi sai ta dawo ko? Eh, haka za a yi. Nan suka sauya hirarsu da salon soyayyarsu. Allah ne kaɗai ya kai sa gida saboda wani irin tuƙin yake yi. Ko da ya shiga gida da gateman ya hangame masa gate ya shige a 360. Parking ɗin ma ya yi sa ne kawai saboda a birkice yake. Rai ɓace ya fita ya nufi cikin gida. Ɗakin su Direct ya nufa, kayan jikinsa ya rage ya shige toilet. Ruwa ya sakar wa kansa idonsa rintse. Yana jin daɗin ruwan, duk haushin su Dad yake ji kamar ya shaƙe su ya huta kawai haka yake ji a ransa. Yana ganin hakan shi zai fi sama masa farin ciki a halin yanzu. Ya ɗau tsawon lokaci a haka kan ya yi wanka ya fito, ya shirya cikin ƙananan kaya. Fita ya bayan ya zari key ya ɗau mota ya fice. Hanyar gidan su Fati ya ɗauka don can kaɗai yake ji idan ya je zai ji sanyi a cikin ransa. Ya isa gidan ya sanar da Fati ta shirya ta same sa ƙofar gidan yana jiranta. Cikin shirin wata doguwar rigar material blue ta fito tana ranƙwasa tana yauƙi har ta ƙarasa wajensa. Shi kam Faris ganinta da ya yi kawai yanayin ɓacin ransa ya rasa, sai ma murmushi da yake kamar ba shi ba ne wanda ya murtuƙe fuska ɗazu. Gaisawa suka yi da ta shiga motar, ya amsa ya ce mata fita za su yi zuwa gari, ta ce ba matsala su je. Suna tafiya suna hira abinsu, a nan ne ta tambaye sa ko ya sanar da Dad maganarsu, ya ce mata i ya sanar da shi, ya ce da ya kammala abin da yake zai samu Dadinta su yi magana. Farin ciki ta yi sosai har ta kasa ɓoyewa. Shi dai kallonta yake yi, bata san ƙarya ya mata ba, shi kuma ya ma rasa dalilin na mata ƙarya.
Da haka suka je wajejen shaƙatawa da yawa, sai dare suka dawo ya ajiye ta gidansu shi ma ya wuce gidansa. Bayan kwana 2, da maganar su Dad kan ɗauko Muskan da za a yi ya samu ya kira su Anwar ya sanar da su su sa ta a jirgi ta dawo gida. Sun yi komai shi da Aliyu yacce Dad ya buƙata, sun sama mata biza. Faris kam tun ran da su Dad suka ƙi amincewa suka nemi su nema masa auren Fati ya daina zuwar musu gida, ko kiran su a waya ya daina yi sam, kuma su ko sun kira baya picking, wai yana fushi da su, ku ji wani zance fa a nan. Fannin su Dad ma da suka ga abin na Faris ya yi ƙamari suka ƙyale sa, sun san baya hayyacinsa ne. Kuma har yau su Farida ba su da masaniya kan abin da yake faruwa a gidan. Ranar wata Alhamis tana zaune a falo ta yi tagumi ta tafi wata uwa duniya. Tana tunani, ba komai take tunawa ba illa Faris. Ya canza kwata-kwata, ga shi ya ƙi ya dawo. Ga shi kullum cikin kawo mata ƙorafi yake, da zarar ta ce ba ya kiranta sai ya ce aiki ne ya masa yawa. Ita a gaskiya yanzu ta soma gajiya. Zuciyarta ta soma mata hasashe kan ba gaskiya Faris ke faɗa mata ba. Ta kasa sakewa, kwana tana yawan yin mafarkai iri-iri. Tana yawan ganin Faris da wata mata fuskar ta baƙi ƙirin, gashin kanta tana neman halaka sa. Ita kuma Muskan duk lokacin da ta doso su wani farin haske ne ke bayyana, kuma da zarar ta doso su ko wancan matar ta yi niyyar kashe Faris ɗin, idan wannan hasken Muskan ya bayyana sai ta kasa yin komai. To fa Muskan wannan abin shi ke damunta, ga shi ta kasa gane mai wannan mafarki ke nufi. Tana cikin wannan tunani ne ta jiyo sallamar su Anwar. Take ta komo hankalinta ta ɗan daidaita natsuwarta waje ɗaya ta amsa su haɗe da ba su izinin shigowa. Izini ta ba su suka zauna, bayan sun gaisa ta wuce ta ɗauko musu abin motsa baki. Hannunta ɗauke da tire da jug sai kuma kofuna da plate cike da snacks ta zo da shi. A gaban kowannensu ta dirar masa kan wasu ƙananan stool ta ce da su bismillah. Sai da suka ɗan taɓa abin da ta kawo musu tukun suka tambaye ta ya zaman kaɗaici, ya makaranta kuma, duk ta ce an gode wa Allah, zaman kaɗaici kuma tana fama. Anwar ya ce Faris ya maƙale a can ya ƙi dawowa ko, sai Aliyu ya ce ni ma dai abin da na gani. Murmushi ta yi ta ce zai dawo insha Allah ba da daɗewa ba, cause na san ya yi missing ɗina kamar yacce ni ma na yi missing ɗinsa, kun ga duk inda yake hankalinsa na gida na tabbata. Su ma murmushin suka yi. Aliyu ya ce to sarauniyar iya magana da soyayya kya faɗa mana haka ai dama, tunda kika kasance matar Faris kam. Anwar ne ya amshe sa da faɗin faɗi kanka tsaye abokina, gori take mana da wayancewa. La Muskan ta faɗa tana mai rufe fuskarta da hannu biyu alamar ta ji kunya. Ta ce ni fa ba gori nake muku ba. To Muskan mun ji faɗar Anwar ya ce dama gaida ke muka zo yi, sai kuma biza da muka taho miki da shi, in ji Dad ya ce gobe za ki Naija. Yana maganar ya ciro visa card ɗin ya miƙa mata. Da mamaki take kallon card ɗin, a ranta ta ce Naija, Allah dai ya sa lafiya ne. Murmushi ta ƙaƙaro ta ce musu na gode, insha Allah yau zan shirya. To suka amsa ta. Aliyu ya ce gobe za mu zo mu kai ki airport insha Allah. To ba komai, sai kun zo, Allah ya kai mu amin. Mu za mu wuce, suka ce da ita suna miƙewa. Har bakin ƙofa ta raka su ta musu godiya ta dawo ciki. Tana saƙe-saƙe cikin ranta, waya ta ɗauko ta kira Farida ko za ta ba ta information, amma kash wayar baya shiga. Haka ta gwada na Dad shi ma, duk sai da ta gwada wayar 'yan gidan amma ba ta samun su, haƙura ta yi kawai. Tashi ta yi ta je ɗaki ta soma haɗa kayanta. Duk wani abin da ta san za ta nema ta haɗa su a babban tirolinta cif-cif. Washegari Juma'a kamar yacce su Anwar suka ce za su zo ɗaukar ta, to sun cika alƙawari, sun zo sun ɗauko ta sun kai ta airport. Kafin jirgin su ya ɗaga sai da suka kira Dad a waya suka haɗa shi da Muskan suka yi magana. Readers, kar ku manta, duk wannan abin da ake Faris bai da masaniya a kai. Ba su ɗau lokaci ba a maganar da suka yi da Dad, wanda ni ma ban ji abin da suka faɗa ba, amma sai ganin ta ne tana murmushi alamar maganar da suka yi ya mata daɗi kenan. Wayar ta miƙa musu lokacin da ake buƙatar fasinja su shiga jirgi, ta musu sallama ta wuce abinta. Bai fi minti 30 ba jirgin su ya ɗaga zuwa Najeriya. Faris zaune gaban ƙanin mahaifinsa Usman duk ya koro wa kawunsa bayanin komai game da son auren Fati da yake son yi da kuma yacce suka kaya da su. Kawu Usman ya ji jawabansa ya kuma tambaye sa kan yana son ƙarin auren da wata manufa ko ko matarsa ce ta masa wani abin. Kamar yacce ya faɗa wa Dad, yana son ƙarin auren ne saboda cika sunna kuma yana sha'awar yin mata biyu. Haka ya faɗa wa shi ma kawun. Kawu ya ce to masha Allah, idan dai don wannan ne zai yi wa Dad magana. Godiya Faris ya shiga jero wa kawu, ya san idan dai kawu ya yi wa Dad magana zai iya amincewa. Shi ko idan aka mai haka an gama masa komai na rayuwa. Kawu ya ce godiyar ya isa ai yi wa kai ne, kuma Faris ai kai ɗana ne kai ma, kar ka ji komai ka ji ko? To ya ce. Kawu ne ya umarce sa da ya tashi ya tafi, shi ma za shi wani gun yanzu, daga nan ya wuce wajen Dad ɗin. Farin ciki ne ko murna duk Faris na ciki, yana driving yana murmushi har da buɗe waƙar Backstreet Boys yana bin waƙar. Fati da ƙawarta Mima yau sun ɗau hanyar ƙauyen Bebeji sabida ita fa Fati haka kawai take jin bata aminta da abin da Faris ke faɗa mata ba game da maganar aurensu. Gani take kamar ƙarya yake mata idan ya ce wai aiki ne ya wa Dad yawa. Shi ya sa ta faɗa wa Mima su koma wajen Boka Share Kukanka ko zai san me ke faruwa. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za.